Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wani sabon bayanin wata matashiya wacce take ikirarin kare martabar Abba Kabir Yusuf, wacce kuma take ikirarin kare martabar auren zawarawa wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf yake so ya yi a wannan jiha ta Kano. Wanda ta fito ta bayyana ra'ayinta haɗe da ƙudurinta a dangane da yanayin inda wannan aure ya yiwu za a yi shi. Bi ma'ana dai auren zawarawa wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya alƙawarin yi a jihar ta Kano. Kamar yadda lokacin tsohon gwamnan jihar Kano jajirtacce kuma madugun tafiyar jam'iyyar ta NNPP wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gudanar a lokacin gwamnatinsa sanda take kan dawo, wanda shi ma ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya aurar da zawarawa. Wanda lallai babu shakka Injiniya Abba Kabir Yusuf dama tun kafin hawansa ya bayyana wa duniya cewa lallai babu shakka manufarsa ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ce. Dukkanin abin da Kwankwaso ya yi, shi ya ɗau alƙawarin cewa zai ɗora akan aikin na Kwankwaso. A don haka yanzu haka yana kan irin aikin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya yi. Haka zalika yana masoyansa albishir da cewa dukkanin wanda ya san ya zaɓe shi da ma wanda bai san ya zaɓe shi ba, idan dai har kana da hurumi da aure kuma kana son ka yi aure, to ka fito za a yi ma aure, musamman kuwa yanayin zawarawa waɗanda suke sun rasa mazajen aura. Kai kuma a matsayinka na mai son matar aura, za ka iya zuwa da matarka ka cike fam wajen ganin cewa an ma aure an kuma haɗa ma saitin kayan ɗaki komai da komai. Wannan abun babu abin da ya fi shi daɗi a dangane da irin abubuwan da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi. Lalle babu shakka ita ma wannan matashiya ta fito tana nata ikirarin haɗe da nata zantattukan wajen ganin cewa ita ma tana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke da kwaɗayin wannan aure na zawarawa. Amma fa idan har ɗaya daga cikin waɗanda suke jagororin Kwankwasiya ne za su aure ta, to lalle babu shakka ita tana ɗaya daga cikin masoyan hakan. Duba da son da take Kwankwaso, ba zai yiwu ta faɗa hannun wanda bata tabbatar da cewa yana ƙaunar Kwankwason da son shi ba. Sai dai wannan magana tata ta yi daidai da maganar wani matashi wanda ake kira da Bashir M Zamani, wato mai waƙa. Shi ma ya yi maganar nan a kwanakin baya, wanda ya nuna wa duniya cewa yana ɗaya daga cikin masu son auren zawara wanda ake so a gudanar. To amma sai dai shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke mai son mata waɗanda suke daga cikin jagororin Kwankwasiya, ba waɗanda suke yan kuci ku ba mu na Kwankwasiya ba, saboda ana so a yi aure ne irin na ahali guda ɗaya. A matsayinsa na matashi mai kirarin son Abba Kabir Yusuf da kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yana so a aura mai matashiya wacce take da wannan soyayyar, sai su haɗu su koya wa 'ya'yansu aƙida irin wacce take ta son Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason da kuma Abba Kabir Yusuf, ta yanayin yadda aka taimake su aka yi musu aure wanda yake na Kwankwasiyar ne, wanda su ma idan suka taso za su yi alfahari da abin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya yi kuma su ci gaba da yi mai addu'a, kuma za su yi alfahari da abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi kuma su ci gaba da yi mai addu'a. A lokacin da matashin Bashir M Zamani ya yi wannan magana a dandalin sada zumunta na Facebook, hakan ya sa mutane kowa da kowa ya karkato hankalinsa kansa, duba da yanayin yadda ake ganin zancen ya yi tsauri da yawa. A matsayinsa na matashi mai cin gashin kansa, menene zai sa ya ce ya lari da auren zawarawa kuma ya ce yana son ɗaya daga cikin waɗanda suke manyan 'yan Kwankwasiyan ne wanda dai yake so ya aura, wato dai macen da za ta zo a matsayin matarsa ya kasance ita ma jigo ce daga cikin masoya Kwankwaso, wacce kuma ba za ta daina so ba ko da bayan an masa aure za su ci gaba da soyayyar Kwankwason a tare, wanda hakan zai mai daɗi ƙwarai da gaske, ta yadda za su yi alfahari da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ɗin na jihar Kanawan. Lallai babu shakka ita ma wannan matashiya haka ta bayyana, ta ce tana ɗaya daga cikin masoyan Kwankwaso kuma tana ɗaya daga cikin masoyiyar Abba Gida Gida, wanda idan dai har za a yi wannan aure na zawarawa to tana buƙatar a ce ɗaya daga cikin manyan haziƙai ne na cikin Kwankwasiya. Haka shi ma wancan matashi Bashir M Zamani ya faɗa wa duniya cewa shi ma yana ɗaya daga cikin masoya waɗanda za su yi aure a cikin wannan sabga irin ta gwamnatin Abba Kabir Yusuf, wanda za su ci gaba da alfahari da kuma dandalar roman demokaradiyyar auren, wanda a matsayin su na 'yan Kwankwasiya waɗanda suke ma'abota juna ko masoya juna. Hakika Kwankwasiya amana ce kuma Kwankwasiya lumana ce, a dangane da ra'ayin da su suke bayyanawa kenan waɗannan matasa guda biyu masu ikirarin cewa a masu auren zawarawan, amma ta fuskar ɓangaren manya waɗanda za a haɗa su da su 'yan Kwankwasiya ne. Lallai babu shakka ba za a rasa ba idan dai har an duba da irin aƙidar da take zuciyarsu, dole ne a samu. Masu mu na yau da kullum, ku menene ra'ayinku a dangane da maganar waɗannan matasa masu ikirarin cewa ga waɗanda suke so su aura a cikin tafiyar nan ta Kwankwasiya? Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran ba tare da ƙaƙƙautawa ba.